أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. يوكما 18 ga watan 5 shekara ta 2022 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 17 ga watan Shawwal, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah sa Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Tafsirin Ƙur'ani mai girma bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratun Nazi'ati, wato aya ta 34 ko, kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta mana. Menene Allah ya ce mana? Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاءت الطامة الكبرى.
Al-maddul muttasil al-muthaqqalul kalmi kenan. Allah ya ce fa idza ja'at, bayan Allah ya gama bayanin halittar sammai da ƙasa da nuna Fir'auna ayoyi manya-manya, sannan ƴan uwa musulmi, yanzu Allah zai mana magana na tashin alƙiyama. Yace fa idza ja'at tammatul kubra, idan katuwar tsawon nan babba ta zo, ita ce busa ta ƙarshe kenan, wanda daga ita sai ta da mutane cikin kaburbura, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To wannan tsawa idan ta zo, ya ce mana:
يوم يتذكر الإنسان ما سعى.
Yau mai yini ne da ya tazakkaru insanu, mutum zai yi tunani, zai wa'azantu da zai yi tunani, ma sa'a, abin da ya aikata aikin duniya a duniya, in ma khairan wa in ma sharran. Zai ta tunanin abin da ya zo da shi, ɗan uwa musulmi, a lokacin.
وبرزت الجحيم لمن يرى.
Wa burrizatil jahimu, a lokacin an buɗe wutar jahimu, an kwaranye ta kirikiri, liman yara, ga wanda yake kallonta, ga wanda ake so zai shige ta. Ɗan uwa, an buɗe musu ita, gata nan suna kallo. Ya ce mana:
فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا.
Amma man taga, wanda duk ya ƙetare iyaka, yayi girman kai ga Allah, ya ƙi imani da Allah, ya ƙi imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ya ƙi imani da Alƙur'ani, ya ga shi ya fi ƙarfin yayi wannan. Ya ce gaban: Wa athara alhayata duniya, ya zaɓi rayuwar duniya kawai, ya je ya aikin duniya, ba abin da ya dame shi da aikin lahira, in ji Allah. Ya ce:
فإن الجحيم هي المأوى.
Innal jahima, lalle wutan jahimu, hiyal ma'awa, ita ce makoman wannan mutumin, ita za ta taro shi kamar yadda uwa take taro ɗanta. Ya ce mana:
وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى.
Ya ce shi kuma:
فإن الجنة هي المأوى.
Amma man khafa maqama rabbih, amma wanda ya ji tsoron matsayin ubangijinsa, ya hannu daga saba masa saboda tsoron matsayinsa, ‘yan uwa musulmi, wana hannafsa, a sakamakon mukamin Allah da yake jin tsoro, wana hannafsa anil hawa, sai ya hana ransa aikata abin da take so, wato na saba wa Allah, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. To shi ku wannan, fa innal jahima ta jannata, lalle gidan aljanna, hiyal ma'awa, shi kuma ita za ta tattaro shi yanda ɗa take tattaro ɗanta, haka zai zauna cikin gidan aljanna. Ya ce mana:
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ga sunan ya Rasulullahi, an ce za a yi tashin kiyama. Yas'alunaka, suna tambayanka, anis sa'ati, an qiyamis sa'ati, dangane da tsayawan tashin kiyama. Ayyana mursaha, suna tambaka wai yaushe ne tabbatanta, yaushe ne za ta tsaya, tunda an ce za ta tsaya. Sai Allah ya ce:
فيم أنت من ذكراها.
Allah ya ce wa annabi da suka dame ka da tambayan nan, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, yas'alunaka ka annaka hafiyun anha, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha. Da suka dame ka da yawan tambayan, fima kai cikin mi anta kake annabi Muhammadu min dhikraha, na sanin tashin kiyama? Ai kai baka layi sanin tashin kiyama. Suka dame ka da wannan tambaya annabi, fima, sai da Allah ta fima kai cikin mi anta kake annabi min dhikraha, ay min ilmi qiyamiha, na sanin ran da za ta ai kai baka sani ba annabi Muhammad. Yace
إلى ربك منتهاها.
Daga wannan su daina tambaya ka, ila rabbika, zuwa ga Ubangijinka, muntahaha ilm qiyamiha, da wajen Allah ne kawai matukan sanin ran da za ta tsaya yake. Annabi Muhammad, kai baka sani ba. Yace mana
إنما أنت منذر من يخشاها.
Kafun wa makafufun lil hasani. Kawai kai anta annabi kai munziru, kai mai gargaɗin man ya khashaha, mai tsoron tashin kiyama ne. Maimakon su tambaye su zo su ji tsoro me suka shirya mata. Allah ke tambaya tabaraka wa ta'ala, ya ce rai me ta tanada domin gobe, ma qaddamat li gadin, me ta gabatar domin gobe kiyama din take tambayan irin wannan. Yace mana
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Annahum, ka ce su masu tambayan nan, yawma yarawnaha, ranar da za su ga tsayawanta ɗin nan, za su ga kwata-kwata lam yalbathu, ba su dauna a duniya ba a cikin kaburburansu, illa ashiyatan, sai dan marece kawai, wato kamar a ce dan sa'a ɗaya kawai cikin la'asariya, aw duhaha, ko kuma dan hantsi daga dan safe zuwa ƙarfe 8. Za su ga kaman ba su zauna a kaburburansu ba kuma a duniya kaman wannan ɗan lokacin, saboda ganin girman tashin kiyama ɗin. Ya ce mana
بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى.
Suratul Nazi'at ta kare. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai da ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lana ya ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga suratul La'ame in mun dawo tsangaya. In mun zo karatu ɗaya za mu shiga suratu Abasa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ya ce abasa talawwaha wajhuhu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammadu ya daure fiska. Annabi Muhammadu ya tsuke fiskansa sallallahu alaihi wasallama. Menene dalilin da Annabi Muhammadu ya tsuke fiskansa, ya kwantsore fiskansa? An sababiya ce wannan. An ja wata walla kuma ya juya baya. Menene dalilin da Annabi ya bata ransa ya kwantsore fiskansa?
أن جاءه الأعمى.
An ja'ahul a'ama, saboda makaho ya zo masa. Lisanul hali na wannan aya, manzon Allah yana tare da asharafu Quraishi, yana tare da Qurayshawa, danginsa, baffanunsa, waɗanda yake kwaɗaitar da su su shiga musulunci. Manzon Allah ya ga in sun shiga musulunci to amma ka ba wanda zai rage, kowa zai shiga. Ana cikin wannan hali kwatsam sai ga wannan makaho ya zo masa. Ya zo yana ce, ya Rasulallahi, na zo ka gwada mini abin da Allah ya saukar maka, musulunci nake so, na zo na yi imani. Manzon Allah a basa sai ya ɓata rai, bai ba shi fiska ba. Wata walla ya juya baya, an ja'ahul a'ama, saboda dai wannan makaho ya zo masa. Manzon Allah yana ganin wannan musuluntansa, ko shi ya musulunta ba, a shi kadai ne, bai da jama'a a bayansa. Sai ya ce
وما يدريك لعله يزكى.
Teni Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma yudrika, annabi Muhammadu, mi ke sanar da kai yake baka ilmi, la'allahu, tsammani shi wannan mutumin tabbas ya zakka, zai tsarkaka, zai musulunta, zai yi imani. Kana da wannan sanin? Ya ce mana
أو يذكر فتنفعه الذكرى.
aw ko kuwa ya zakkaru, ya wa'azantu bil qur'ani, da alqur'anin da aka baka, fatan fa'aku dhikra, wa'azantuwansa ya amfane shi, yayi imani, ya samu aljanna. Annabi yace
أما من استغنى.
Amma man istagana, amma wanda ya wadatu da kansa, ya ga shi ya fi girman Allah, ya ga ya fi ƙarfinka, ya bi littafin da aka turo shi, ya tabakkar, yana alfari kawai ba mai kama da shi.
Wa'annan mutane sun wadatu daga Allah, Allah ma ba kowa ba ne a gunsu, balle kai, balle littafin da aka aiko ka. Amma me ya faru?
فأنت له تصدى.
Anta lahu tasadda, sai gashi kana tsare gabansa, kana ce barka da zuwa, barka da zuwa, da sakin fiska da komi, kana tarbo shi Annabi Muhammadu. Ga wanda ya zo domin ya yi imani, kai watsi da shi Annabi Muhammadu. Ya ce mana
وما عليك ألا يزكى.
wa ma alaika, me ke gare ka da ilimi Allah ya zakka, wannan da kake tarba kana musu maraba, Allah ya zakka, ba zai musulunta ba. Kana da wannan sani? Ya ce
وأما من جاءك يسعى.
Amma man ja aka, amma ga wanda ya zo maka yas'a, yana tafiya da sauri, shi manzon Allah kawai yake so ya gani ya yi imani, ya karɓi addinin musulunci. Ya ce Wa huwa alhali sanda yake tafiya mahal ɗinsa kenan, ya khasha, yana mai tsoron Allah.
وهو يخشى.
Alwawu wawul hali, huwa dhamirun munfasilun mabniun ala al-fatahi fi mahalli raf'i mubtada'un. Ya khasha fi'lun mudari'un marfu'un bid-dammati al-muqaddarati ala al-alifi mana'a min dhuhuriha at-ta'azzur, wa fa'iluhu dhamirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa, wal jumlatu min al-fi'li wal fa'ili khabarul mubtada'i, wal jumlatu min al-mubtada'i wal fa'ili fi mahalli nasabi hal. Ai kafin ya zo maka ma alhali yana mai tsoron Allah, kai kawai yake so ya gani, musulunci kawai yake so Annabi Muhammad, amma gashi kai watsi da shi. Yace
فأنت عنه تلهى.
fa anta anhu talaha, sai gashi ka kauda kai gare shi Annabi Muhammad. Fa anta anhu talaha, sai gashi ka kauda kai gare shi, ka ki sauraron sa, kana sauraron ministan gada. Yace
كلا إنها تذكرة.
Allah ya ce kalla, daga yau Annabi Muhammadu kar ka sake haka, shine ma'ana kalla ɗin nan. Yau in kaga addani wa sharifi, duk wanda ya zo maka mai daraja ne ko makaskanci ne a idanu, duk wanda ya zo maka Annabi Muhammadu ka karɓe shi, don baka san wanda ka karɓa ba. A ganin mutum bai isa din ba ne zaka karɓi waliyin Allah, a ganin wanda kake gani babba ne zaka karɓi munafiki wanda yake kafiri ma bai imani ba, kuma hakan ta auku yan uwa musulmi. Ashe kenan kullu man ja'aka addani wa sharifu fa la budda an taqbilahu. Duk wanda ya zo maka mai daraja ne ko wanda kake gani fakiri ne a idanunka, inda ya zo ya ganka da ya ka saurare shi. Allah haka ya faɗa ma annabi ya ce Allah ya ce masa kalla, manzon Allah kar a sake haka. Innaha, ita wannan suran daga farkon ta zuwa nan tazkiratun, wa'azi ne. Yace mana
فمن شاء ذكره.
Man sha'a, wanda ya ga dama, zakarahu, ya wa'azantu da wannan wa'azi. Wannan sura ta zo ta ɗora mutane akan tarbiyya. Daga yanzu babu bambanci duk wanda ya zo baka ƴan uwa musulmi. Yace mana
في صحف مكرمة.
Shi wannan wa'azin fi suhufin, yana cikin takaddun Alqur'ani, mukarramati, wanda aka daraja su, masu daraja inji Allah. Yace
مرفوعة مطهرة.
Marfu'atun, ɗaukake ku, mutahharatun, wanda aka tsarkake su, suna can a hannun Allah. Wa innahu fi ummil kitabi ladaina. Qur'ani maɗaukaki ne kuma wanda Allah ya ɗaga darajarsa yana can a wajensa, kuma Qur'ani wanda Allah mutahharatun ya tsarkake shi ne. Yace mana
بأيدي سفرة.
shi Qur'ani ta hanyar da ya zo mana bi aidi safara, ta hannun wato jekadu ne. As-safiru jekada, irin wanda gwamnati take nadawa, a tura jekada Ingila, a tura jekada Makka, a tura jekada Kuwait. To wannan su ake kiransu safara, wakilan Allah su kuma. Wannan kuma ana kiransu wakilan gwamnati. To safara su ne mala'ikun da suke kawo wannan wahayi. Sannan Qur'ani fi mukarramatin ko bi aidi safara, Qur'ani yana nan a hannun hamalatul Qur'ani, kuma mahaddatan Alqur'ani masu yawo daga nan gari su tafi wannan gari. Mi suke sayarwa? A dillancin Qur'ani. Su ɗauki Qur'ani da haka sai su haddace shi. Alqur'ani kun ji yadda Allah ya tsare shi. Yace mana
كرام بررة.
Kiramin masu mutunci ne, bararatin masu yin da'a ga Allah. Yace mana
قتل الإنسان ما أكفره.
Malam, kun ji yadda Qur'ani ya zo mana. Allah ya ce qutilal insan, hulikal insan, ai an tsine wa mutum, an hallaka shi. Ma akfarahu, mi ya kafurtar da shi ya bar wannan Alqur'ani irin yadda ya zo nan, mi ya kafurtar da shi? Allah ke mamaki. Yace mana
من أي شيء خلقه.
Fatafakkar, wannan mutumin yayi tunani ya gano min ayi shay'in, daga wani abu ne khalaqahu, Allah ya halicce shi.
Har ya kai matsayin da Allah zai turo masa Alƙur'ani ya yi biris da shi, yana jayayya da shi. Allah ke tambaya sai ya ce,
من نطفة خلقه فقدره.
In lam ya'lam fa ya'lam. Yau dai idan bai sani ba to ya sani, min nutfatin, Allah ke bashi labari daga digon mani, khalaqahu, Allah ya halicci na samansa. Daga digon mani aka jujjuya aka halicci wani abu, dan biri ba dan biri ba, dan bera ba dan bera ba. Sanda aka yi shi ne ka ciki ga gani a kwamfuta ka gani, bera ne, dan biri ne. Allah ya birkita shi dai, gashi ne ya fito ya zama wani mutum malam. Kaji yanda yanzu wannan shine mai jayayya da saƙon Allah a Qur'ani. Yace
ثم السبيل يسره.
summa sabila, sannan wannan hanyar wanda aka santa, in kai aure kake jima'i ta wuri, in matarka ta yi ciki ta fito da ɗan ta wannan wurin, ta wannan ‘yar hanyar da ya sarahu, bayan ya zama ya halitta ya cika, Allah ya yassare masa ya fito ta wannan gurin. To abin mamaki, idan ya fito likitoci sun karɓa ko ungozo masu karɓa, ba ya fito ba, to yanzu su mai da shi yana ɗanye, amma riƙe ran ko an danna ba zai mutu ba, amma su yi ƙoƙari su mai da shi ta wuri. Kuna ga zai koma ne? Ya fito kenan ma da zarar kuma. To ta nan ne Allah ya yassare masa. Yanzu wannan ne har zai muƙami, Allah ya aiko masa zancensa ya rage jayayya. Kai, ya yi ganganci. Ya ce mana,
ثم أماته فأقبره.
Kuma sannan ya gama rayuwarsa, a matahu, Allah ya kashe shi, fa aqbarahu, ya masa kabari, ay ya turo hankaka ya buhasu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari. Allah shi in ya zare ran, ko ku batta ta rube, ko ku san yadda za ya gama, amma ya kwatanta muku yadda ake yin kabari a cikin Suratul Ma'ida. Don haka sai ku ɗauke ta, sai ku kai ta kabari, ku je ku binne ta, kar ta muku wari, ku suturci al'auransa. Ya ce mana,
ثم إذا شاء أنشره.
Kuma sannan idan sha, duk lokacin da Allah ya ga dama, an sharahu min al-quburi min al-mauti, sannan sai Allah ya tada wannan mutumin, a ce kiyama ta yi, maza ya tashi. Ya ce,
كلا لما يقض ما أمره.
Duka yan uwa musulmi, wannan ba shi ya damu Allah ba. Allah ya ce kalla, sai dai abun bakin ciki, lamma ya kadima amarahu, har ya mutum bai gama abin da aka umarce shi ba. Kaji matsalar. Kalla, abun bakin cikin, inji Allah, gashi ya mutu, lamma ya qadima amarahu, bai gama abun da aka umurce shi ba. Ya iya karatun Qur'ani, ya san fassara. Idan ma bai iya fassara ba, yana zama ana fassara masa ga abun da Allah yake so, ga abun da Allah baya so, ya je yi aiki. Allah dai ya ce ya mutu bai gama abun da aka sa shi ba. Ya ce,
فلينظر الإنسان إلى طعامه.
Duka Allah ke kwatanta wa ɗan adam ne bai kai mukamin da Allah zai turo masa sako ya yi tawaye ba. Idan kuwa yana gardama, ya ce falyanzuril insan, mutum irin wannan ya duba mana, ila ta'amihi, zuwa ga abincin da yake ci. Duk abincin da yake ci ya duba mana ya gani yayi abun yake faruwa, kuma daga ina yake samun wannan abincin. Ya ce,
أنا صببنا الماء صبا.
shi ma in lam ya'lam falya'lam yau, idan bai sani ba a yau ya sani. Allah ya ce annamu Allah sababanal ma'a, muke zubo da ruwa sabban zubawa, ku kwararo shi daga ruwan sama ya zo ya jika muku ƙasa. Kaji yanda aka fara matakin ɗaukar abinci. Ya ce,
ثم شققنا الأرض شقا.
Sannan idan an jika muku ƙasar, ku ɗauko sungumi ku sara, bayan kun huda ku sara, bayan kun sara ku sa tsabar bushashiya, bayan kun sara kun binne, ku yi mi, sai ku taka, sai ku je gida ku kwanta. To in ta rufe, uban wa za ku kai ƙara? Malam, babu, sai dai a san dabarar da za a yi. To Allah ya ce idan kun yi shukan bayan mun jika ƙasar, an namo Allah shaƙaƙanal arda, muke tsaga ƙasar, shaƙan tsagawa, mu buɗe, mu ce ƙasar ta buɗe. Bayan nan,
فأنبتنا فيها حبا.
Ambatana fiha habba, in muka buɗe ƙasar nan sai mu tsirar da habban dukkan ƙwaya da take ƙarƙashin ƙasa, in ji Allah da wannan ruwa. Yace,
وعنبا وقضبا.
wa inaban, mu tsirar muku da inabi, ku je ku yi ta ci, wa qababa, da kararen zaki, akwai reke, akwai takarda, akwai wasu kararen da ake sha ga sunan, duka mu muke tsirar da su, in ji Allah. Yace mana,
وزيتونا ونخلا.
da ruwan ne, wa zaitunan, mu tsirar muku da itatuwan zaitun. Innaha shajaratun takhruju min turi sina ako Tambutu biduhuni wa sibigil lil akil. Ita icen zaitun muna tsirar da ita ne a dutsen Turi Sina. Wa shajaratan innaha shajaratan ko wa shajaratan takhruju min Turi Sina'a tambutu biduhuni wa sibigil lil akili. Mu tsirar muku da ita, ita tana tsirowa ne a gefen dutsen Sina, ta yi mai, man nan da shi masu cin abinci suke rinin abincinsu, kamar yadda aka mana manja, kamar yadda aka yi man gyaɗa. To haka icen zaitun take ba ku mai, ku je ku rina abincinku, kuna ci kuna jin daɗi. In ba mai a ce ba mai. ‘Yan uwa musulmi, ya ce mana wa nakhala, mu tsirar muku da dibine dogaye masu yin ‘ya'ya tuta tuta ku ita ci. Ya ce mana
وحدائق غلبا.
Wa hada'ika, mu kawo lambu mu kewaye wannan dogayen dibino, lambun gulban masu duhu da koren ganye haɗe da ɗaɗa cunkus, ba ganyen banza ba. Ya ce mana
وفاكهة وأبا.
Wa fakihatan, ga kayan marmari daban-daban irin su ayaba, su lemo dai, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa abba wa kal'a, da makiyaya inda za ka je ka samu shanu ko tumaki suna ci ko jikinka, a dajin Allah suke ci. Da za ka same su cikin gonarka sai tashin hankali. Amma mun musu makiyaya, ku ga gonakin da kuke ci, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shine abba, makiyaya inda ake kiwon dabbobi. Yace
متاعا لكم ولأنعامكم.
Na'am.
فإذا جاءت الصاخة.
Ya ce mata'an lakum, wannan gonaki da muke tsara tsirrai su fito ku ci da ku da dabbobinku, mata'an lakum, abin amfani ne gare ku, wali an'amikum, da dabbobinku. Ku ku ci, dabbobinku ku ci. Fa idza ja'ati sakha, idan wannan katuwar busan da ya ta zo, ita ce tsamatul kubura. Yanzu an ce mata sakha, an kira ta da tsawon kirikiri, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To me zai aukuran nan?
يوم يفر المرء من أخيه.
Yau mai yini ne da ya firul mar'u, mutum zai gudu, min akhihi, ya bar dan uwansa, wansa ko kani, uwa ɗaya ko uba ɗaya, ko uwa ɗaya ko kuma uba ɗaya, duk wani irin dan uwa dai mutum zai gudu ya bar shi mana saboda tashin hankalin tashin kiyama. Yace
وأمه وأبيه.
Wa ummihi, mutum ya gudu ya bar babansa, wa abihi, da ƴaƴansa. Duk yadda suke taro shi tun ma bai zo cikin uwar ba mala yake ɗawainiya da uwar, a haife shi yau asibiti, gobe babu lafiya, a ce yaron nan yana zazzaɓi, uban nan ya ɗauki ɗawainiya. Kuma ka bari ka gani, idan ma an taɓa masa shi, kotu zai tafi, duk rigiman da za a yi sai a yi. Amma ɗan nan zai wa ummihi ko zai gudu ya bar mahaifiyarsa ɗan nan, wa abihi, zai gudu ya bar babansa, saboda haɗuwansu tashin hankali. Ya ce
وصاحبته وبنيه.
wa sahibatihi, magidanci ya gudu ya bar matarsa, wa banihi, ya gudu ya bar ƴaƴansa, ɗaya da ɗaya kenan. Ya ce mana
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
li kulli imri'in minhum, saboda kowane mutum daga cikin su, bainal abawaini wal abana'i, tsakanin iyayen nan da ƴaƴan nan, kowannen su sha'anun yugunihi, sha'anin gabansa ya ishe shi. Ba nafsi nafsi, sha'anin gabansa ya ishe shi. A ran nan idan ɗa ya samu aljanna ubansa bai samu ba, bai da matsala. A ran nan uba in ya samu aljanna ɗan bai samu ba, ba shi da matsala. Kowa in ya samu ya tsira, magana ta ƙare. Domin akwai wanda ya zaburo ma ya ce zai ba da matansa, zai ba da ‘ya'yansa, zai ba da ashirata, dangin uwa da na uba, shi kaɗai a sa shi a cikin aljanna. Allah ya ce kalla, wannan ba zai yi ba. Kai ba ma su dangin uwa da uba ko abin ya ce wa man fil jami'a, da nasa da wanda ba nasa ba, Allah duk mutane duniya ya ba da su, shi kaɗai a sake shi. Allah ya ce kalla, ƙarya kake, ka ba da naka hadda ba naka ba. Ashe tashin hankali yana na tashin kiyama sai an shirya. Ya ce
وجوه يومئذ مسفرة.
Wujuhu, duk da wannan tashin hankali, wasu fiskokin yau mai izin a wannan rana musfiratun, sun yi faɗi fat malam, da ka gansu suna cikin annashuwa da jin daɗi. Amir baka alqur'ani ya ce
ضاحكة مستبشرة.
za ka ga bahikatun, suna cikin dariya, mustabashiratun, suna ta farin ciki. Malam ya ce mana
ووجوه يومئذ عليها غبرة.
Wujuhun, wasu fiskokin kuma yau izin a wannan rana alaiha gabaratu, akan ta akwai ƙura, baki ya rufe ta tuku-tuku. Malam, da ka gan shi kawai ka san yana cikin tashin hankali.
Allah ya kare mu. Yace
ترهقها قترة.
Tarhaquha qatara, kaskanci da walakanci ya zo ya rufe ta. Kana kallo ko baka tambaya ba, ka san halin da yake ciki. Yace mana
أولئك هم الكفرة الفجرة.
ulaikal mawsufuna, wayannan da aka siffata da irin wannan mummunan siffa, humul kafaratu, su ne kafirai da ake baku labari, alfajaratu, wanda suka ƙaryata Allah, suka ƙaryata Annabi Muhammadu, suka ƙaryata Alqur'ani. Yace mana
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
إذا الشمس كورت.
Suratul Abasa ta ƙare. Abinda muka fassara a cikin ta da kuskure, Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai a ciki, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin lada, ya ba mu ikon aiki da shi. Yanzu za mu shiga suratul Takwiri. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce idza shamsu kuwirat, duk lokacin da kuka ga rana an karya ta, an tafiyar da haskenta, babu ita, ku tabbata ran nan kiyama za ta tsaya. Yace
وإذا النجوم انكدرت.
wa idan nujumun kadarat, duk lokacin da kuka ga taurari in kadarat, an karya su, an watso su a bayan ƙasa, sun baro sararin samaniya, ku tabbata ran nan kiyama za ta tsaya. Yace
وإذا الجبال سيرت.
wa idal jibalu, duk lokacin da kuka ga duwatsun nan da muke gani a bayan ƙasa, su yirat, an nike su, sun zama ƙura, an tafiyar da su, fakanar haba'an mumbata, sun zama ƙura abun sheƙewa kawai. Za ka ga duwatsu wahiyata murrumar sahabi, sun zama ƙura, sun zama hayaƙi, suna gudu iri yadda girgije giragije suke gudu, in ji Allah. Ku tabbata ran nan kiyama za ta tsaya. Yace
وإذا العشار عطلت.
wa idal isharu, lokacin da kuka ga shanu, raƙuma, tumaki, awaki, su ne isharu, uqilat, sun wofanta, aqalaha ashabuha, masu shi ma sun watsar da su, kowa ya tafi harkansa, shanin gabansa ya ishe shi. Ga dabbobin ba mai kula, kowa ya baro harkar dukiyar dabbobinsa, ba ma mai son su. Lokaci ya kure, za a yi tashin kiyama. Idan kuka haka ta auku, Allah ta ku tabbata ran nan kiyama za ta tsaya. Ya ce mana
وإذا الوحوش حشرت.
wa idal wuhushu, lokacin da kuka dabbobi na daji irin mahaukatan nan masu cin ƴan uwansu, su ne ake kiransu wuhushu. Yaya kaga zaki iya gamu da barewa? Yaya kaga zaki iya gamu da bauna? Malam bai barin su, ci yake da ƙarfi sai ya koshi ya kai wa ƴaƴansa bala. To irin wannan wuhushu, lokacin da kaga hushiran an tara su, duwawun zaki na taba na barewa, barewa ba ta taba zaki, zaki ba zai taba barewa ba. Su ma sha'anin gabansu ya ishe, sun firgita ta tashin kiyama. Yau zaki bai san ma barewa jikinsa ba. Mana lokacin da kuka ga haka ta hargutsa, Allah ya ce ku tabbata da nan kiyama za ta tsaya. Ya ce mana
وإذا البحار سجرت.
wa idal biharu, lokacin da kuka ga kogi na duniya gaba ɗaya, da mai zarƙin da mai zaƙin, sujjirat, wato an hura su sun koma wutan jahannama tsantsa. Ku kalli sai da ku gani, idan ana burkan, dutse ya narke da wuta, kogi ya birkice ya koma wuta zafir kawai tana kwararowa daga cikin wuta ruwa. Idan kuna kallo za ku gani. To lokacin da duk kogunan duniya Allah ya tattara su, aka hure su suka zama wutar jahannama, malam ku tabbata ran nan kiyama za ta tsaya. Yace mana
وإذا النفوس زوجت.
wa idan nufusu, lokacin da kuka rayukan wayanda suka mutu, zuwijat ay qurinat bi ajsamiha, aka kwama su, aka aurar da su ga gangunan jikinsu da aka cire su a jiki, dan nan ku tabbata kiyama za ta tsaya, inji Allah. Yace
وإذا الموءودة سئلت.
wa idal mau'udatu, lokacin da kuka ga al mau'udatu, wanda aka kashe ta, aka bizne ta, uban ne irin na Larabawa na jahiliya da suke kashe ƴaƴansu mata su binne su, ko su binne su da rai, ko a wani ne ya kashe ta, su ilan aka tambaye ta, ko kuma ita ta tambayi babanta, ga ta ga uban ya turbuɗe ta, ta ce wai baba ni kan mene aka kashe ni? Uban nan wani ansa zai bayar? Ko wani ne ya kashe ta, aka tambaya bi ayyi zambi,
بأي ذنب قتلت.
da wani laifi ta yi kutila aka kashe ta. Ranar kiyama za ta tsaya, za a hukunta waɗannan mutane. Ya ce
وإذا الصحف نشرت.
wa iza suhufu a amali, lokacin da kuka takaddun ayyukan mutane, wato wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi wa nukhrij lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura.
Kowa takardar aikinsa yana nan a rataye a jikinsa, za a fito masa da shi a matsayin littafi, a wawwatsa mutane takardunsu, kowa ya ga takardar aikinsa. To shine Allah ke cewa idza suhubu, lokacin da takardun aikin nan nushirat, aka watsa su, kowa aka bashi tasa. To ku tabbata ran nan fa kiyama za ta tsaya. Yace
وإذا السماء كشطت.
Wa idza sama'u, lokacin da kuka ga sama kushidat, an nade ta, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati yawma nadawi samaa ka dai sijili lil kutubi kama bada'ana awwal khalqin nu'id. Allah ya ce wa'adan alaina inna kunna fa'ilin. Sai mun aikata ka, inji Allah. Allah ya ce lokacin da kuka sama an nade ta, to magana ta kare, ran nan kiyama za ta tsaya. Yace
وإذا الجحيم سعرت.
wa idal jahimu, lokacin da duk kuka ga wutar jahimu su'irat, an tura ta ta kama balbal, sannan kiyama za ta tsaya, za a bata kayanta. Yace mana
وإذا الجنة أزلفت.
Wa idal jannatu, lokacin da kuka ga aljanna uzlifat, wato an kusanto da ita, lil muttaqina ghayra ba'id, dab da masu tsoron Allah ba nisa ba, to nan za a bata kayanta ita ba, dan nan kiyama za ta tsaya. To a lokacin ne fa
علمت نفس ما أحضرت.
A nan ne aliman nafsu, kowace rai ta san ma ahbarat, abin da ta halarto da shi filin kiyama, in ma khairan wa in ma sharri, ko dai sharri ko dai alheri, ran nan za ta gane abin da ta zo da shi. Ya ce mana
فلا أقسم بالخنس.
La uqsimu, bana rantsuwa, bil khunnasi, da mai kuya wanda zaka gan shi an yi ba zaka gan shi ba, wata na ciki, taurari na ciki, ranan ma tana ciki, in an jima gaban ta, in an jima kaɗan ba ta. Allah ce bana rantsuwa da wannan kiyaman nan sai ta zo. Yace
الجوار الكنس.
Aljawari mai gudana, alkunnas yana sunkuya, wanda zai fito daga yan gabar yana sunkuye, ya fito ya take rana a tsakiya, taurarin ne ko wata ko rana, kafin a jima ya sunmu ya sunkuya yayi yamma. Allah sai bana da zuwa da kiyama zai tazo. Ya ce mana
والليل إذا عسعس.
Wallahi dirin kansa bana rantsuwa da shi, idza asa asa, idza adabara, idan ya ba da baya, an yi magariba farkon dare, an yi kaza isha'i na biyu, an yi tsakiyar dare, an yi har akai ƙarfe daren ya fara ba da baya. Allah ce bana rantsuwa da wannan lokaci, kiyama tana nan tafi, inji Allah. Ya ce mana
والصبح إذا تنفس.
Wasubuhi, bana rantsuwa da asubahi, idza tanaffas, idan ya fasa dare, ya numfasa, ya fasa haske ya fito, bana rantsuwa da wannan lokaci. Ko ku yadda ko kar ku yadda, ba sai na rinke ba, kiyama tana nan tafi. Ya ce mana
إنه لقول رسول كريم.
malam kun jalbul uquli ila ahammiyati ma zikira. Allah ya waigar mana da hankalinmu, sai ya kama wayannan ayoyi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ya ce mana ga abin da yake innahu ad-damiru a'idun ila al-qur'ani. Lalle wannan alqur'ani la qawlu rasuli, zancen wani manzo ne, karimi, mai daraja, ai Jibrilu kenan, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa innahu nazzalahu ala qalbika, shi ya saukar da shi, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Haka nan mala'ika Jibrilu ya sauko maka da wannan alqur'ani. Ashe alqur'ani zancen wani mala'ika ne mai daraja wanda Allah ya turo zuwa ga annabi. Yace mana
ذي قوة عند ذي العرش مكين.
shi Jibrilu zai kuwatin, ma'abucin ƙarfi ne, abokan gabansa ya fi ƙarfinsu, ba zai dannu ba, ba zai kwato abin da aka aiko shi sako ba. Inda zil arshi, kuma shi Jibrilu a wajen ma'abucin al'arshi shine Allah, maki amincecce ne, tabbacecce ne, mai daraja ne a wajen Allah. Ya ce mana
مطاع ثم أمين.
Mu'a'in, kuma shi Jibrilu ana masa da'a, ana masa biyayya, samma a can sararin samaniya, aminin kuma amincecce ne, mala'iku suna masa da'a, sauran mala'iku. Jibrilu kamar shine komandansu. Ya ce mana
وما صاحبكم بمجنون.
Waɗanda aka aiko wannan alƙur'ani ta wannan hali, daga dangin annabi har zuwa waɗanda suke a kowace ƙasa a duniya daga nan har ƙarshen kiyama. Wa ma sahibukum, abokin kunnan, wa ma nabiyukum, annabin kunnan, annabi Muhammadu sallallahu bai zame bi majanuni ga mahaukaci ba. Ku daina ce masa mahaukaci, shi ba mahaukaci ba ne. Ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Annabi Muhammadu, ko sun gaya ma kar ka damu, ni'imar Ubangijinka da Allah ya baka wahayin alqur'ani nan, baka zamo mahaukaci ba. Yace mana
ولقد رآه بالأفق المبين.
Yaya za ku yi Annabi Muhammadu musu ya zo muku da Alƙur'ani daga Allah ku ce ƙarya yake? Wala qad, kuma lalle haƙiƙa, ra'ahu, abdamiru a'idun ila Jibril. Annabi Muhammadu ya ga Jibrilu ƙiri-ƙiri bil ufuqil mubin, asasai kun sama mabayyana. Domin shi daga sama yake zuwa, ba a ƙasa yake ba, yana zuwa ne da fukafukinsa. Yace
وما هو على الغيب بضنين.
wa ma huwa, kuma shi Annabi Muhammadu da Jibrilu ya kawo masa wannan Alqur'ani bai zame alal ghaibi, akan wannan gaibi wanda yake wajen Allah da ba wanda ya san shi, yanzu an kawo masa wannan gaibi ya iso da shi mutane, bai zama bi dhanini bakilin alama au Allah, ya zama marowaci akan abin da Allah ya aiko shi. Duk abin da Allah ya bashi ya faɗa muku. Ya ce mana
وما هو بقول شيطان رجيم.
kuma shi Alqur'ani wa ma huwa bai zame bi qauli shaytanin, a ce zancen wani shaytani ne rajimi jefeffe ba. Alqur'ani ya fi ƙarfin shaytan. Wa ma tanazzalat bihi shayatin wa ma yanbaghi lahu wa ma yastati'una innahum an sam'i la ma'zulun. Allah ya ce Alqur'ani ba shaytanu suka saukar da shi ba, ba su ma isa su saukar da Alqur'ani ba. Dalili, lokacin da aka saukar da Alqur'ani sai aka kore su, ba wanda ke kusa, aka tsare su, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka wa ma huwa bi qawli shaytani, Alqur'ani ba maganan wani shaytani rajimin abun jefewa ba. Yace
فأين تذهبون؟
to ku ana magana ku da aka aiko muku, fa aina tadhhabuna, ina hankulan ku suka tafi har ku ga daman da za ku zo ku karyata Alqur'ani, har ku zo kuna ce Alqur'ani, Alqur'ani kawai? Kai dan uwa, ka san abin da ka faɗa kuwa? Ka san abin da ka faɗa kuwa? Har ka dawo kai ne kake da yanci da zaka ce Alqur'ani kawai. To mun ji ba Alqur'ani kawai ba, me za a ce? Ka kawo da littafi da Allah ya aiko. Babu. Duk wani abun da ka kama kai ka sa kanka. Billahi alladhi kai ka sa kanka, amma ba umurnin Allah ba. Allah ya umurce ka ka bi Alqur'ani, ya sake umurtan ka ka bi wani abu. Allah baya shirka, baya shirka. Kowa ya san wannan, Allah baya shirka. Yace mana
إن هو إلا ذكر للعالمين.
in huwa, Qur'ani ba sihiri ba ne, ba dabo ba ne, ba bokanci ba ne, illa dhikrun ko face wa'azi ne lil alamin, daga dukkan duniya, bainal insi wal jinni, tsakanin mutum da aljan. Yace mana
لمن شاء منكم أن يستقيم.
Kai Allah ne ya ce liman sha'a minkum, wanda ya ga dama daga cikin ku, an yastaqim, ya wa'azantu ya kama hanyar Qur'ani. Wanda ya ga dama ya bari, faman sha'a, wanda ya ga dama ya yi imani. Mutum ko ya ƙi imani da Alƙur'ani sa, dole ya rantse da Allah maganan Allah sa ne. Faman sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafirce matsin, amma Allah ya ce inna a'tadna lil zalimin, mun tattala wuta mai tsananin zafi ran kiyama ga su wa'annan. Yace mana
وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين.
wa ma tasha'una, son ku bai wadatarwa, ko kuna son Alqur'ani ku yi imani da shi don ku samu aljanna a wajen mai Alqur'ani shine Allah, to son ku bai wadatarwa ku yi imani da ƙarfin ikon ku, illa an yasha Allah, sai Allah ya ga dama. Ai kai imanin ma kadi ma kana son Qur'ani, wallahi sai Allah ya yarda. Idan Allah bai yarda ba, wallahi talla ana jan ayar Qur'ani zaka ji kamar an zagi babanka ne kwata kwata, kai baka jin daɗi kawai. Allah bai so ka ba. Yace mana Rabbul alamin, ko bangijin dukkan halitta.
بسم الله
Yace mana
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت.
Iza shamsu ko muka gama yanzu ko iya takawiri kenan. Abinda muka fassara a ciki da kuskure Allah ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, ni da ku masu sauraro, Allah ya tara mu a cikin ladan, ya ba mu ikon aiki da shi. Yau za mu shiga suratul Infitari, sura wanda ta yi maganan wato karyewan sama, wato inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa'annan duka zarfu zamani ne, wato wa'anda suke nuna a shara'u sa'ati, wato su ne sharuɗa na tashin kiyama. Duk da suka auku nan ba za a kwana a duniya ba. Allah zai tada kiyama. Allah ya ce Bismillahir rahmanir rahim, idan sama'un fatarat, ai idan fataratis sama'u in fatarat. Duk inda kaga idza wannan zarafi, to akwai fi'ilu mahzufun, wato kafin aje na gaba.
A idan fataratis sama'u in fatarat, na gaban takidi ne. Idan sama ta tsage tsagewa, malalan nan ma kiyama ce za ta tsaya. Sai ya ce mana
وإذا الكواكب انتثرت.
Wa idan tasaratil kawakibu in tasarat, idan taurari suka kakkarye karyewa, aka watso su a bayan ƙasa, dama duwatsu ne masu wuta ba mabamai, sannan kiyama za ta tsaya. Yace
وإذا البحار فجرت.
Wa idal biharu, lokacin da duk tekun duniya fujirat, da ƙananan su da manyan su fa, fujirat, aka buɗe tsakanin su gaba ɗaya, kamar yadda ake buɗe kogin ina ne ana so a faɗaɗa shi ko Allah ya faɗaɗa kogunan duniya, babu tsakani, suka haɗe gu ɗaya gaba ɗaya. To nan kiyama za ta tsaya. Allah yana so ya mai da su su zama wutar jahannama. Suratul Takwir yanzu take gaya mana. Yace mana
وإذا القبور بعثرت.
wa idal quburu, lokacin da kaburburan nan bu'thirat, aka tone su, aka birkito abin da yake ciki ya fito waje, bana da nan kiyamar kenan, inji Allah. Yace mana
علمت نفس ما قدمت وأخرت.
Alimat, aran nan rai ta nafsun tason ma qaddamat, abun da ta gabatar, imma khairan wa imma sharran, wa akharat, ta san abun da ta jinkirtar na alheri ko na sharri, ta san abin da ta yi, ta san abun da bata yi ba. Nan kiyama ta tsaya kenan. Yace
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Malam, kaji Allah yana kiran mutum, yana tausaya masa. Yace ya ayyuhal insan, to ya kai mutum, tunda kaji irin wannan abubuwa, ma garraka, mi ya ruɗe ka, mi ya ɗauki hankalinka, bi rabbikal karim, kare ku da Ubangijinka mai karamci irin wannan, wanda ya tsara maka hanyar da zaka tafi aljanna, ya aka kare ku da shi, kai watsi da wannan sako nashi? Yace mana
الذي خلقك فسواك فعدلك.
Allazi, Allan da khalaqaka, ya halicce ka, anan babu mai musu, fasawwaka, ya daidaita ka, fi arhami ummahati, ya daidaita ku ƴan uwa musulmi a cikin mahaifewan ƴan uwan iyayenku, fa adalaka, ya daidaita ka irin yanda yake so. Dogo yayi ka ko gajere yayi ka, mai kyau yayi ka, mummuna yayi ka, baki yayi ka, fari yayi ka, a lokacin sai dai haƙuri. Ya tsara ka irin yanda yake so, ƴan uwa musulmi. Ya ce mana
في أي صورة ما شاء ركبك.
fi ayi suratin, a cikin kowace irin sura, ma sha'a, da Allah ya ga dama, rakka baka, ya haukawar da kai. Mala, dubi yatsun kafanka na yatsu, dubi idon sawunka, dubi aka ja dogon kashi aka dora, aka sake dogon kashi a cinya aka dora, aka ɗauki gadon baya aka dora, aka ɗauki wuya aka dora, ka dawo hannunka, ga dogon gaba, ga dogon gaba, dubi yan ƙananan yatsu da rakka baka dai Allah ta ko ina ya haukawar da kai, ya ɗora gaba akan gaba, ka zama mutum. Yanzu kai ne mai musu da shi. Ya ce mana
كلا بل تكذبون بالدين.
Kalla, tabbar, bal a'a, ku ne tukadzibuna bidin, ba qur'anin kuka ki, kuna ƙaryata saran sakamakon nan. Ya ce mana
وإن عليكم لحافظين.
Allah ya ce to ku sani, wa inna alaikum, ko ku yadda da qur'ani ko ku kishi, wa inna alaikum lahafiz, lalle akan ku akwai observer masu tafiya da ku, suna kiyaye ku, mala'iku na tare da ku. Yace
كراما كاتبين.
Mala'ikun da aka hada su lura da ayyukan ku, kirama, masu daraja ne, ba sa ƙage, ba sa sharri, ba sa rubuta abin da baka yi ba. Katibina, amma suna rubuta abubuwan da kuka yi. Yace mana
يعلمون ما تفعلون.
Kuma babu abin da za ku yi aiki ba kan idonsu ba. Ya alamuna, suna sanin kaf, ma taf'aluna, abin da kuke aikatawa. Allah ya gwaba ku su, ba sa rabuwa da ku. Idan kuna bacci ma suna zaune a gefe sai kun gama, don su ba sa bacci, suna biye da ku. In kun farka a kama aiki. Ɗan uwa musulmi, ya ce
إن الأبرار لفي نعيم.
innal abrara, masu bin Allah, masu bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu bin Alqur'ani, ana tada kiyama su ba su da wannan tashin, lafi na'imin, Allah ya ce tinin suna cikin aljannan ni'ima. Yace
وإن الفجار لفي جحيم.
wa innal fujjara, lalle al fujjara al mukaddibuna Allah kenan, masu fito na fito da Allah, suna ƙaryata shi, ana tada kiyama su kuma lafi jahim, suna cikin wutan jahim. Allah ya kare mu.
Ya ce mana.
يصلونها يوم الدين.
Allah ya ce su babu shakka yaslaunaha, za su shiga wutan jahimun nan yawmaddini, ranan da za a yi sakamako, a yi hisabi, kowa a auna masa abun da ya zo da shi, shine yawmaddini. Ya ce mana.
وما هم عنها بغائبين.
Allah ya ce kaga alfujarun nan an zo sa su a wuta, wa ma hum anha bi ghaibi, babu wanda ya isa ya faku a ce baya cikin ta, kowa sai ya shiga. Ya ce mana.
وما أدراك ما يوم الدين.
Annabi Muhammadu zai mamakin yau. Allah ya ce a dakata ya Rasulullah, wa ma adraka, mi ma ya sanar da kai kake da ilmi yau ma yawmuddini, abinda ake kira ranar sakamako, ai baka san shi ba annabi. Ya ce mana.
ثم ما أدراك ما يوم الدين.
Ta'kidul lil awwali kenan. Thumma, sannan, ma adraka, mi ya sanar da kai ya Rasulullahi, ma yawmuddini, menene ake kira yawmuddini? Ai bari a gaya maka shi kaji.
يوم لا تملك نفس لنفس شيئا.
Sai ya ce mana.
والأمر يومئذ لله.
Malam kaji Allah zai faɗa wa annabi sai yadda take. Yace to in baka santa ba annabi, yau mai yini ne da la tamliku nafsun, babu wata rai da take mallaka ma li nafsi wata rai shay'an komi na karewa azaba. Babu wanda ya ya ƙwace ka, babu wanda ya ya cece ka, babu wanda ya ya amfana maka rai, babu ran da ita ta amfana ba wata rai ɗan wata komi ta kare mata shay'an ko wani abu ɗan ƙanƙani na musifar lahira. Allah ya ce babu. Wal amru, al'amari na asa a wuta ko a sa a aljanna ko a kama ko a sake ko a ɗaure ko a kunce, yawma idin, a wannan rana, lillahi, na Allah. Mala'iku sai su yi baya, annabawa sai su yi, balle mu kan ko wurin ba za mu zo ba. A kware da gaske mala'ika ba zai iya komi ba, annabawa ba za su, to kai ba kana baya, don ga waɗanda suka fika daraja da mu'ujiza ba za su iya komi ba, balle kai ɗan uwa musulmi. Lokaci yayi, sai wannan rana sai a shirya mata. Allah Ubangiji ya gafarta mana. Suratu wani abin da muka fassara da kuskure a cikin Infitari, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai da kuma sauraro, Allah ya tara mu a cikin lana, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Allah muna roƙonka da tausayinka da rahamarka, Allah ka zama da wannan ƙasa ta mu lafiya, ka zama da ƙasashen maƙotan mu lafiya, ka saukar mana da walwalan arziki da ciniki mai albarka. Ɗan kasuwar mu Allah ya ƙara albarka a cikin kasuwanci. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Alhaji Muhammadu. Ya.